Yau 28 kenan ga watan 2 shekara ta 2025. Ga mu yanzu haka a dajin Faru a ƙaramar hukumar Jibiya domin ci gaba da tattaunawa da 'yan bindigar da suka shirya ajiye makamansu domin karɓar sulhu. Kamar yadda ake gani yanzu haka jerin jami'an tsaron soji kenan da kuma civil defense da 'yan sanda da community watch da vigilante. Kamar yadda ake gani, mun shigo domin ci gaba da tattaunawar a ƙarƙashin dabar Audu Lanƙai, wanda shine yake jagorantar Jibiya ko kuma shine yake Jibiya. Kamar yadda ake gani, wannan shine tarin su jami'an tsaron da muke tare da su domin ci gaba da tattaunawa, wanda suka shirya su da kankin kansu suka nema tattaunawa da su ko zama da su domin tattaunawa domin su ajiye makamansu su rungumi zaman lafiya. Wannan shine kamar yadda ake gani a cikin dajin ne nan. Nan cikin dajin ne, dajin Faru kenan a ƙaramar hukumar Jibiya. Wannan kenan, inda za a duba a cikin bidiyo ɗin za a ga ga tarin wakilan al'umma nan, har da shi ciyaman na ƙaramar hukumar Jibiya da sarakunansu. Ga shi wannan traders, Jibiya Traders Union, ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙaramar hukumar Jibiya kenan, har da su da sauran al'ummar Jibiya. Ga shi kamar yadda ake gani, an shigo wannan wurin domin ci gaba da tattaunawa. Muna fatan Ubangiji ya kawo mana ingantaccen zaman lafiya a jihar Katsina da kuma Najeriya gaba ɗaya, insha Allah. A ƙarƙashin wannan ƙungiya ta SOSAC, insha Allah. Yawwa, kamar yadda ake gani yanzu, isowar su babban 'yan ta'adda ko kuma 'yan ta'addan da suka iya karɓar tuba a garin Jibiya yau 28 ga watan 2 shekara ta 2025. Wannan shine Lanƙai, wanda shine jagora ne wanda ya jagoranci wannan zaman da ya kamar da kuke ga su shigowa yanzu. Nan kamar yadda ake su suna shigowa, suna zuwa yanzu haka kamar yadda ake gani a wannan zaman da za a na 28 ga watan 2 shekara ta 2025. Tabbatar mana da alkhairi insha Allah, kamar yadda kuke gani. Ga su nan. Bidiyo ne. To, farfaruwar ga mu a wannan gari domin mu tattauna da wasu daga cikin 'yan bindiga waɗanda suke matsa muku a wannan yankin da suka shirya suka ce za su ajiye makamansu su rungumi zaman lafiya. Kamar yadda mai girma gwamna Raɗa ya ce duk ɗan bindigan da ya ajiye bindigarsa ya ce ya tuba, shi kuma a shirye yake ya karɓe shi, ya karɓi tuban shi. To kuma a shirye kuke ku karɓi tubansu ku zauna lafiya da su? Ku yanzu me kuke da buƙata? Yanzu kamar wannan garin, kamar wancan garin da nake gani, ya sunan wannan wurin? Kwari sunan wannan wurin. Gashi duk ba mutane. Ba kowa wurin. Duk ku ne 'yan garin? To ina kuka koma yanzu? Ina kuka koma yanzu? Babu inda babu ku. To yanzu me kuke fata? Ku dawo gidajenku. Yanzu kuna maraba da shi wannan shirin na sasanci da ake yi? To shikenan, to Allah tabbatar mana shi. Allah kawo mana zaman lafiya. Yawwa. Amin.